Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Yarinya Mai Taɓargaza, kashi na 26. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washi gari yau kwanan watan Aisha 2 a gidan ta ji sauƙi kamar ba ita ba, hakan ya yi wa Kamis daɗi. Ƙarfe 9 na safiya mai lesson ya zo, bayan su Ammi sun gaisa da shi ya buƙaci Aisha da ta zo su fara. Zama Kamis yaran shi yana ayyana duk ranar da malamin nan ya zo ni ma zama zan yi, kar ya dinga kalle min Aisha. Wallahi ba dan ƙiwa ba, ai da ni na dinga koya mata. Ta ma yarda aka fara yi kamar yadda aka fara yi wa Aisha. Yana cikin tunanin ne ta katse masa tunani. Kin taɓa zuwa makaranta kuwa? Ya tambaye ta. Eh, Aisha ta ce, ina aji huɗu muka daina zuwa. Wasu 'yan tambayoyi mata game da karatu, amsa ta shiga bashi. Hakan ne ya tabbatar masa da yarinyar tana da ƙwaƙwalwa sosai. Ta burge Kamis, hakan ya ƙara rura wutar soyayyar ta a zuciyarsa. Amida ta shigo yanzu ta ce, "O kai kuma zama kai?" Murmushi Kamis ya yi kana ya ce, "Amma Ammi, ni ma ina tuni ne." Malamin ne ya dubi Ammi ya ce, "Wannan ba za ta ba ta wahala ba saboda tana da saurin fahimtar abu." Masha Allah, Ammi ta ce, ya ce, "To kamar zuwa yaushe kake ganin za ta fara zuwa makaranta?" Kamar nan da wata 2 haka. Oke, Ammi ta ce, kana ta shige ta bar sa a wajen. Zuwa ƙarfe 11 sun kammala yi musu sallama ya tafi. Tsalle Aisha ta buga ta ce, "Wa ya ga Aisha a boko? Wallahi da na fi kowa jin daɗi." Bakinta ya ƙi rufuwa sai fara'a take. Ganinta cikin farin ciki ya sa Kamis shi ma jin farin ciki a zuciyarsa. Tana ta tsalle tana rawa. Wayarsa ya ɗaga ya hau yi mata bidiyo yana murmushi. Yana ganin za ta ankara ya sauke wayar. Mayafi kaka ta ɗauka. A can kuwa mayafi yaya ta ɗauka ta ce wa Anti Firdausi, za ni unguwa, don Allah ki kula min da tsintsiyata. Anti Firdausi da ke tsaye bakin ƙofa ta riƙe ƙugu ta ce, wallahi ko da ruwa ya zo ya yi musu duka ta koma, ni ba ruwana, ta koma ɗaki. Riƙe baki kaka ta ce, yarinyar nan kwai 'yar iska, ko bata sanni ba ta dinga gaya min magana haka kamar tana yi da marar galihu. Kaka ta tattara tsintsiyarta a buhu ta wurga ɗakin su Ummi da ke kwalliya ta yi wanka. Ummi na cewa meye a ciki, kaka ta yi kunnen shego da ita ta ce, ni dai na je kasuwa babu wanda ya kula ta daga Anti Firdausin har Ummi. Haka ta tafi tana masifa a hanya. Tana cikin tafiya ta ga mai tiran tsire, mai tsiren na ganin ta ya ce, baba a kawo ni? Kaka da ke gyara mayafinta ta ƙara ɗora a kanta ta ce, ba nan zan siya ba, sai na je kasuwa ƙila nasu zai fi arha. Jin hakan ya sa mai tsire saukewa ya buɗe shi. Ya buɗe shi. Yawun kaka ne ya tsinke ba shiri ta ce, samun na 200 amma fa canji ne. To mai tsiren ya ce kane ya zuge tsinke biyu ya baɗe shi da yaji wanda ya ji kuli. Gyara zaman kaka ta yi ta zauna kan takalminta kana ta ce, kar fa ka yi min tsada don zan baka abinka. Mai tsire yana yaryaɗa man gyaɗa ya ce, haba kaka, ai ni ɗanki ne. Kaka da tsire mata daɗi har mai tsire ya tafi da canji bata karɓa ba. Sai da ta gama cin tsire ta duƙunƙune takardar sannan ta tuna ai bata karɓi canji ba. Kuka ta sa tana salati haka ta miƙe tana tafiya tana jera masa Allah isa, a ce mutum kamar na Allah ya rasa wacce zai cuta sai tsohuwa. Ni kam na shiga uku, wacce yarinyar 'yar duniya ta cuce ni, yanzu kuma gashi wannan macucin ya cuce ni. Allah ka bi min kadina. Ta ci gaba da magana tana mita. Har ta yi nisa ba ta sani ba har sai da ta ji ta gaji ta.
Ta tsare mai mashin ta ce ya kai ta bakin dogo. Nawa ne? Kaka ta tambaye shi, ya ce ki bar shi, Allah ya kai mu lafiya baba. Mai mashin ya ce yana mai karkatawa kaka ta hau. Ikon Allah sai ga su sun yi so, godiya ta masa tare da sa albarka ta shiga cikin kasuwa. Wani dakali ta samu ta zauna, kana ta fito da lalitar ta, ta fito da kuɗin cikin duka tana ƙirgawa. 3,500 ne, kasancewar ta ba mai tsire 500 kuma tana da 1,000 dama can. Tana cikin haɗa kan kuɗin ta ga an biyo da gudu ana cewa ɓarawo ɓarawo. Ba shiri ta tattaro kuɗin a guje ta faɗa gidan da ta gani a gefenta. Wata mata da ke shirin fitowa daga ɗakin tana ganin kaka ta danna ƙofa sakata. Dama ita ɗaya ce a gidan. Gashi faɗa ya ɓarke a ƙofar gida. Haka kaka ta nemi waje ta zauna tare da miƙe ƙafa. Ta kai minti 30 a gidan sai da ta ji an daina faɗan sannan ta fita a gidan. Tana fitowa ta riƙe baki ta ce, daga shiga gidanki sai ki gudu, sai ka ce kin ga mutuwarki. Ka ji min shegiyar mata, kaka ta faɗa tana daɗa ɗaure lalitarta. Mai tallarama da zogale ta gani yana tafiya, kwala masa kira ta yi, kana ta ce, ba ni na 50 amma 500 ce. To akwai canji, yaron ya ce yana duba aljihunsa. 450 ya miƙa mata, ita kuma ta miƙa masa 500. Kashi biyu ya bata, kana ya barbaɗa mata ƙuli ya sanya mata a leda. A sai kilishi, a sai kilishi, kaka ta ji ana cewa kai mai kilishi da kawo dama tun da na shigo kaina kai nake nema. To mai kilishin ya ce tare da ajiye kujerar hannunsa ya ɗora tire a kai. Na nawa za a baki? Mai kilishin ya tambaya yana gyarawa. Yauwa ba ni na 200 ka sa min a babbar leda saboda har gida za ni da shi. To ya ce mata yana sawa ya miƙa mata. Ya tafi kuma zama ta yi ta ci rabi ta ƙulla rabi bata sai komai ba sai wani burgujejen siket da ta tari mai mashin ta da gida. Tana dawowa Ummi da ke share tsakar gida ta ce oyoyo kaka ka ledar. Maƙale hannu kaka ta yi kana ta ce da zan tafi akwai wanda ya bani sautu, don haka a bar ni in huta. Ta shige ɗakin Ummi kasancewar adon take kwana wuni ne kawai take zama a waje. Tana zama ta buɗe takardar nama ta fara ci tana saɗa hannu. Faɗuwar Ummi ɗakin ba tare da sallama ba ya sa kaka ɗura mata zagi tana mata faɗa. Zama Ummi ta yi tana jiran ita ma a ce ga nata, amma kaka ko kallon ta bata yi ba, ta ci gaba da ci tana murkuɗa baki. Duk da ran Ummi ya ɓaci hakan bai hana ta dariya ba. Ummi ce ta ce, Anti wallahi kaka ta siyo tsire, da ƙarfi take magana. To shi kuma aka kwaso anti Firdausi da ke fitowa ta ce, mu ma ɗazu muka yanka kaza muka soye ta. Kicin anti Firdausi ta shiga ta ɗauko botikin da ta juye naman, kana ta shigo ɗakin da kaka take ta nuna mata. Kaka da ke naɗe takardar tana hamdala ta kuma ruɗewa tana cewa to in dan wanda na ci ne na 50 fa na ci za ki wani tada hankali. Anti Firdausi da ke dariya ta ce ƙwalele. Washe gari haka Ami ta kuma matsawa Kamis akan ya je wajen aiki. Ran shi a ɓace ya tafi ko sallama bai yi mata ba. Hakan bai yi wa Ami daɗi ba, ya ƙi fahimtar ta ko kaɗan, amma ta sha alwashin gobe insha Allah ba za ta ce masa ya je ba in ya je don kansa, in kuma ya ƙi to ita ma ta ƙyale shi. Yana fakin bai kula masu gaishe shi ba ya shiga ofis. Zama ya yi idanunsa sun kaɗa sun yi ja tsabar damuwa har ya kai ƙarfe 2. Muhibbat ba ta shigo ba, cikin zuciyarsa ya ce lafiya to? Kawar da zancen ya yi ya janyo takardun da ke buƙatar dubawa. Zuwa yamma ƙarfe 5 ya tattara komai ya ajiye ya haye mota ya dawo gida. Yana shigowa ya ga Aisha zaune tana wasa da furannin gidan.
Ta barbaza a tsakar gidan. Yana fakin ya fito ya je wajen ta ya ce ma Aisha me yasa yake haka? Kamis ya tambaye ta ran shaɓaci. Mai gadi ne ya ce wallahi oga babu yadda bai mi da ita ba amma ta ƙi daina. Daga ƙarshe cewa ta in har muka sake magana za ta fasa mana kai. Tana nuno mu da duwatsu. Dariya ce ta so kubcewa Kamis bai yi ta ba ya tare ta. Rike da hannunta suka shiga fat ɗin Ami. Amina ganin su ta ce dama yanzu zan fita neman ta, ina ka ganta? A wajen fulawoyi na ganta tana ta ta'adi. Ta ce o ɗiyata kina son fara dukan ki ne? Girgiza kai Aisha ta yi ta daga tsalle ta yi kan kujera tana wasa. Ƙarfe 6:40 Ami ta kammala girki ta jere a dining ta ce wa Aisha ta je ta yi sallah. Sai gobe Aisha ta ce tana ci gaba da tsalle. Warai da Ami ta ce na ga ta kaina ni kam. A ce yarinya ba ta son yin sallah barin haɗa ki da son ya zane ki. Da gudu ta duro tare da shiga toilet ɗin da yake a mazaunin na mutane yake nesa da falon amma a falon yake. Alwala ta yi ta fito sa gudu da gudu ta bubbuga sallah ta ce Fatiya da ƙarfi. Ammi da ke ɗakinta tana sallah sai da ta jiyo ta. Ba tare da jiran kowa ba ta wuce dining ta ɗauki filet ta juye rabin farfesun kifi ta fice da gudu ta nufi fat ɗinsu. Tana shiga ta ga Kamis yana waya yana dariya a bayan kujerar da ya zauna ta zauna tana yi tana tsotse ƙayar kifin. Bai san da zuwanta ba sai jin tauna yayi da sauri ya miƙe yana dube-dube. Hango ta yi kamar munafuka ta takure gefe ɗaya tana saɗe kwanon da ta cinye kifin. Kyakkyawa in ka je wajen mama ka ce mata na ƙoshi. Kamis tare da ta gaya Kamis tare da yin hanyar bedroom tana shiga ta kwanta babu ko wanke hannu. Abinka da yaro ko a jikinta san bata san ta yi wani abu ba. Kamis da ya bi ta da ido ya miƙe ya tafi falon Ami samun Ami ya yi a dining tana zaune ta zuba tagumi ita fitinar Aisha ta fara damunta. Kamis ne ya katse mata tunani ta hanyar cewa Ami lafiya na ganki haka? Ta ce lafiya son kaga yarinyar nan ta kwashe farfesun kifin da na yi kaga wanda ta bari. Ami ta buɗe food flask ɗin tana nuna masa. Ki yi haƙuri Ami maganar da ta fito daga cikin bakin Kamis kenan. Bata kula shi ba ta zauna shiru tana daɗa zurfafa tunani. Shi ma ya shiga damuwa ganin Ami babu walwala. Haka dai suka ci abinci sama-sama. Ya yi wa Ami sallama ya fita fat ɗinsu. Sama Aisha ya yi ɗaiɗai a kan gado tana bacci. Ƙare mata kallo ya shiga yi tabbas kyakkyawa ce. Ya san inda abin da ke ɓata wa Ami rai bai wuce a ɗaukar mata abu ba ba a tambaye ta ba. Wannan abin yana yi mata ciwo. To shi kam ya zai yi wajen gaya Aisha kar ta sake ɓata wa Amin rai oho. Kwanciya ya yi tare da rungume ta yana shafa cikinta ganin cikin nata kamar ba komai. Ya san tsoron faɗa ya sa ta ƙi komawa cin abinci ya ci gaba da shafa cikinta yana wani tunani. A wannan cikin mai Aisha za ta ajiye min bebi sai kuma ya murmushi yana shafa fuskarta. Ƙara matse ta yi a jikinsa suna jin numfashin juna ya yi musu addu'ar bacci ya yi nasarar ɗaukarsa asuba ta gari. Guda ake ta rangadawa a gidan su mama. Mama bata ma san ranar ɗaurin aure ba bare ta san ranar da za a kawo amarya. Malam bai gaya mata komai ba ta ga an zo an yi jere a ɗakin yaya Zakar nada ciki da falo ne. Ita dai mama nata ido ne ‘yan kawo amarya sun yi habaici sun gama. Shigowar maman Ummi ne ya sa mama jin sanyi a ranta. Maman Ummi ba ta bar gidan ba sai da ta ga ‘yan kawo amarya sun watse tana yi wa mama nasiha gami da ban haƙuri da kuma tunatar da ita addu'o'i kana da jan girma banda sanya ido ta kawar da idonta. Hankalin mama ya ɗan kwanta kasancewar nasihar maman Ummi ta shige ta. Washe gari da safe ƙawayen amarya suka zo wajen malam wai ya ba su abin karyawa. Ce musu yayi su je wajen mama su ce ta ɗora musu abinci in ji shi. Da yake su ‘yan aike ne suka je suka isar da saƙo mama ta ce Ku ce masa in ya ba da a nashi zan ɗora, amma ni ba ni da shi. Haka suka zo suka gaya malam. Wannan abin ya yi wa malam ciwo, ɗakin sa ya sa key ya buɗe, kasancewar key yake sawa a ɗakin. Indomi ya ɗebo musu guda 10, ƙawayen ma ba su wuce huɗu ba. Haka suka karɓa suna fara'a suka ce kuɗin cefane. Babu musu malam jiki na rawa ya miƙa musu 500 suka fice. Kai tsaye ɗakin mama ya shiga babu sallama ya ce, "Wato shi ne kika tsinka da a gaban ƙawayen matata ko?" Tsaki mama ta ja ta ce, "Ka ga malam, ban shiga harkar ka ba, don haka ka fitar min a ɗaki, kar ka janyo min raini." In tusa tana hura wuta a yi dai mu gani. A zuciye malam ya fice ya fita waje ya zauna. Kowa ya zo wucewa sai ya ce na gaida ango. Malam na washe baki. Bayan ƙawayen sun kammala girkinsu sun ci har da amarya suka yi wanka suka yi kwalliya, kowace ta ɗauko jakarta. Amarya ce ta ce bari in kira malam. Waya ta daga ta danna lambar sa ta ce ƙawayenta za su tafi cikin ƙanƙanin lokaci. Ya shigo yana washe baki ya miƙa wa kowa 1000 cikin farin ciki suka yi masa godiya kana suka tafi. In ba ku manta ba, Aisha ta je wajen wata dillaliya a maƙotansu siyo anko. To yau ta zo yi wa mama Allah ya sanya alkhairi. Tun daga ƙofa ta fara sallama. Malam da ke zaune da filet ɗin cincin hannunsa ya fito yana amsawa kasancewar mama na bacci. Ganin dillaliya ya sa malam cewa maza koma na yi amarya bana son munafurci. Ita ma wacce kika zo wajen ta zan taka mata birki. Birkin fita ko ina ba zan lamunta ba sam. Haka dillaliya ta koma tana jinjina kai. Hayaniyar malam ce ta tada mama daga bacci. Fitowa ta tana cewa malam kai da waye na ji kamar muryar dillaliya? Eh, ita ce kora ta ne ko da akwai wani abu ne. A mama ta ce idan ta ga yana neman faɗa ne, ita kuma tana taka tsantsan ɗin kar yarinyar da aka kawo ta raina ta. Shiru mama ta yi ba tare da ta tanka masa ba ta koma ɗaki. Dare na yi kaka ta yi sallama a ɗakin sa Anti Firdausi. Tsaki Anti Firdausi ta yi kana ta ce ko me ta zo yi oho. Kwance take kan cinyar yaya Zakar tana shafa sajen fuskarsa. Duk cikinsu babu wanda Allah ya ba shi ikon cewa shigo. Duk suna shirin yin nisa. Bankaɗo labule kaka ta yi ta fara sababi, abin da ta gani ne ya sanya ta mutuwar tsaye ta juya babu magana. Sarai Anti Firdausi ta ganta ta kuma kamo yaya Zakari tana riƙo hannunsa. Tunda kaka ta fara tafiya ba ita ta tsaya ba sai da ta kai ƙofar gida ta samu dakali ta sunkuyar da kanta kana ta rabka tagumi gami da cewa na shiga uku ni kam na ga abin da ya ishe ni. Yanzu da wani ido zan kalli yaron nan? O ta dinga zuba surutai tana riƙe aba. Jin ana ta kiraye kirayen sallar magariba ya sa ta komawa gidan ta yi sauri ta yi alwala ta shiga ɗakin su Ummi har tana bugewa da bango. Tana jin gyaran muryar yaya Zakari ta ji gabanta ya ba da dum. Zan tattara in tafi gida kaka ta ce tana share hawaye. Ummi da ke kwance ta yi kamar mai bacci ta tuntsire da dariya kana ta ce kaɗan ma kika gani. Ashar kaka ta mulmula mata wanda ya ba Ummi damar yin shiru. Haka kaka ta yi sallah zuciyarta duk babu daɗi. Anti Firdausi ce ta kwala Ummi kira ta ce ta zo ta ɗauki yarinya. Ficewa ta tana ci gaba da darawa. Bayan malamin da yake koya Aisha karatu ya zo ya tafi, Kamis ya ce wa Ammi zai kai Aisha wajen wankin kai da kitso. Allah ya tsare Ammi ta masa suka fice kasancewar ta yi wanka. Bai buƙaci direba ya kai su ba, hakan ya sa da kansa ya direbin. Suna tafiya yana tambayar ta wani subject ta fi so a karatu ya fi mata daɗi. Hausa Aisha ta ce tana dariya. Suna zuwa wajen wankin kan. Ya ba da kuɗi aka gyare mata kanta ana cewa za a yi kitso. Aisha ta sa kuka tana cewa ba ta so. Haka aka bar kan. Juya kan motar yayi ya ce bari mu je gidan maman abokina ki gaishe ta. Murna Aisha ta fara saboda yau za su je unguwa. Tana son yawo a rayuwarta. Sun yi tafiya mai nisa kana suka zo wata 'yar kasuwa da ake siyar da kayan marmari.
Fakin Kamis ya yi ya fito ya siyi lemo da abarba da kankana da ayaba da apple aka sanya su a leda aka kai masa gaba ɗaya ya biya kuɗin suka ci gaba da tafiya. Cikin ikon Allah sai ga su a unguwa. Unguwa ce ta masu kuɗi, komai a tsari yake gwanin sha'awa. Wani ya ka buɗe gate ɗin ya shige yana shiga ya fakin suka fito. Ɗan aikin gidan ya kwaso kayan cikin boot ɗin. Da gudu ya taho ya buɗe ya shiga da su cikin gidan. Rike hannun Aisha Kamis ya yi suka shiga cikin gidan, ilahirin mutanen gidan suna zaune a falo. Da mahaifiyar abokin nasa da matar abokin nasa, kana da yaran maman abokin nasa. Akwai mai shekara 15, kana akwai mai shekara 11, wato sa'ar Aisha. Lale mama take yi masu kasancewar sunan da yaran suke kiranta kenan. Shiga suka yi hannunta a na Kamis suka zauna guri ɗaya. Durƙusawa ya gaida mama kana suka gaisa da matar abokin nasa. Ina Bashir? Ya ce ta ce ya tafi bakin titi yanzu ya dawo, matar tashi ta faɗa tare da ƙwada 'yar aikin kira ta kawo baki drinks. Mama ce take tambayar sa ya Ami, kana ta ce abokinka ya bani labarin kayan aure, ya matar taka? Lafiya lau ya ce. Sai a lokacin Aisha ta durkusa ta ce ina wuni, ta gaida matar abokin Kamis, bayan sun amsa ta koma ta zauna. Godiya mama ta masa na tsaraba kana ya miƙe ya ce za su tafi. Janyo na Aisha mama ta yi ta shiga da ita bedroom ta ba ta hijab har ƙasa na Maka da doguwar riga sabuwa da turare, kana ta ba ta wani ƙaton turare ta ce ta kai wa Ami. Godiya Aisha ta yi suka fito, mama ce ta ce amma wannan ƙanwar ce ko na ga kuna kama? Eh, Kamis ya ce. Aisha ta nuna masa hannunta, godiya yi wa mama kana suka wuce. Suna tafe tana bin waƙar da ya sa wato Jirgin So wanda Umar M Sharif ya yi. Dariya ma ta bashi har wani karairaya take tana rawa har suka isa gida yana dariya. Ana buɗe mota Aisha ta fice da gudu ta yi ɗin Ami tare da cewa albishirinki Ami. Amina dariya ta ce goro ‘yata me ya faru? Amina washe baki ta tambayi Aisha. Kamo hannun Ami Aisha ta yi ta haɗa ta da ledar hannunta. Shigowar Kamis ne ya sa Ami tambayarsa. Ta ga Aisha na farin ciki, me ya faru? Dariya ya sa ya ce Ami gidan mama muka jefa shi ne aka baku abu take ta murna. Ayya, Ami ta ce shi ne baka faɗa min ba, ka same ta lafiya? Eh, Kamis ya ce. Ai ta ce in gaishe ki, ina amsawa Ami ta ce tare da zama ta buɗe ledar da ke hannunta. Kayan da ta gani ne ya sa ta buɗe baki ta ce kai kai kai, amma na yi farin ciki, irin turaren da na dinga nema a garin nan na kasa samu tun da nawa da na taho da shi daga Saudiya ya ƙare na yi baƙin ciki. Na ji daɗi dole in kira in yi mata godiya. Murmushi Kamis ya ce na Aisha ma na ciki. Ci gaba da duba kayan Ami ta yi ta ce kai masha Allah, Allah ya biya ta da aljanna. Maza kai fat ɗinku, ta miƙa Aisha da gudu ta yi fat ɗinsu. Ta watsa kan gado ta fito ta dawo, a maimakon ta wuce gurin Sami sai ta nufi bishiya tun da jiya sun zo fita ta hangi jan mangwaro a to yau kwananka ya ƙare, Aisha ta ce wa mangwaron. Tana sanya hannu a baki bishiyar ta haye can sama sai da ta ciro mangwaron sannan ta sauko ta hau bishiyar gwaiba ita ma ta tsinki ɗanyu ta sauko. Ganin sauran bishiyoyin ta sauko ganin sauran bishiyoyin ba su yi ba ya sa ta zaman dirshan tana mai da numfashi. Sai da ta gama shan mangwaron sannan ta je wajen mai gadi ta ce ka buɗe min. Ina zaki? Mai gadi ya tambaye ta. Ta ce za ni unguwa ne. Kallon sama da ƙasa ya mata kana ce yarinya da ke kike maganar unguwa? Kafin ya ƙarasa zancen ta shantale ƙafarsa ta buɗe ta ruga a guje. Ta gane hanyar da suke bi ita da Kamis, hakan ya sa ta dinga tafiya tana waige-waige ita bata san ina za ta ba. Wani mai katafaren shago ne ya watso kwalaye ƙofar shagonsa, da gudu Aisha ta je ta kwaso biyu ta juyo da nufin dawowa gida.
Tafiya take amma har yanzu ba ta isa gidan ba, zaman hutu ta yi tana mayar da numfashi don ta gaji sosai, ta yi mamakin tafiyarta. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.